Wanda ga watan 28 ga watan Zulhajji, wannan kai ya sunan na boko, watan Julai ko yawwa, shekara ta 2022. Karatunmu na Ruhul Adab, wannan shine halka ta 9 ko. Malai ce summa ashara lidalabi, shafi na 13 zuwa 14 ko can ƙasa 13. Summa ashara lidalabi, sannan Maulan Mushehu radiyallahu anhu yayi nuni lidalabi ga nema liman balaga rushdahu, ga wanda ya isa shiryarsa, wa ana lahu awanul harabi, wato lokacin gudu yanzun ta gare shi, bi qaulihi radiyallahu anhu, da faɗin sa Allah ya ƙara masa yadda, la ilaha illallah muhammadun maulana.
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 واطلب مربيا خبيرا ناصحا.
مولانا.
واطلب مربيا خبيرا ناصحا.
مولانا.
كامل عرفان إماما صالحا مولانا. لا إله إلا الله
محمد مولانا.
ملكه نفسك فلا تدبري.
مولانا.
وكن كميت دواما تخبري مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. To Shehu radiyallahu anhu ya ce wa dulub murabbiyan, ka nemi wato murabbi mai tarbiyya kenan, to ka neme shi. Wane iri? Khabiran, wanda ke gwani, nasihan, wanda yake mai nasiha, kamila irfanin, mai cikakken sanin Allah, imaman, jagora, salihan, managarci. Wannan shine wato sifar shehin da zaka nema, sifa ta shehin da zaka nema: khabiran, nasihan, kamila irfani, imaman, salihan. Sifa guda biyar ko? Shine ya ce wa mimma yajibu alayka ayyuhal muridu, wa mimma yajibu alayka nazaran ayyuhal muridu, yana daga abin da yake wajibi gare ka kai duba gare shi ya kai muridi, an tafhasa, kai bincike, wata bahasa, wato bincike bidikka shine bahasu kenan ko, wata bahasa, kai bincike dai an shehil murabbi, ga shehin da zai tarbiyarka, likai takuna min ahlil huda wal qurb, dan ka zamo cikin ma'abota shari'a da kusanci. Likaunihi, dan kasancewar shi wannan shehin da zaka nema ya zamo, kasancewarsa ya zamo khabiran biha, masani da irin ita tarbiyar. Baɗin nan ai bi qawaidit tarbiyyati, masani ne da ƙa'idodin tarbiyyar. Likaunihi aliman bi turuqil istiqamati, domin kasancewarsa masani ne da tafarku na daidaito, allati tuwassilu, wannan da take sadar da bawa zuwa ga muradinsa. An lura? Abin nufi da khabir, shehi khabiri wanda ya san ƙa'idojin tarbiyya, wanda da yawa wasu an ƙaddamar da su taƙadimi mutlaki saboda wata hidima da suka yi, saboda haka sai a ba su taƙadimi. Wannan taƙadimi da aka ba su, iyakar mujarradin ƙaddamar da kai taƙadimi mutlaki, wannan baya da wato baya baka dama Ka je ka kafa zawiya, kai ma ka zamo shehi mai tarbiyya. Mujarradin taƙadimi kawai. Ana neman ka ka zamo masani da ƙa'idodin tarbiyya. Da haka ne sai aka samu shehunai masu talƙini. An fahimta? Da an zo an ce za ka yi tarbiyya, shikenan ana sa ka, shikenan da ka zo ya ce yo al'amarin shi Allah ba awwal ba ne, ba akhir ba ne, ba zahir ba ne, ba batin ba ne, to ai kaza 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 ne, sai ai maka talqini ya ce yake nan haka abin yake da yake nan je ka. To sai mutum ya zama yana waswasi, abun ba zai kama shi ba. Kuma maimakon mutum ya zama ya kusanci Allah, ya ƙara tsoron Allah, sai kaga akasin haka. Sai kaga wai da farko sai wai girman kai, wai su yanzu wai na musamman ne a cikin mutane, su ba wai daidai suke da kaga gaba ɗaya hanyar Allah an bata gaba ɗaya. Sai mutum ya fara jin wai shi na daban ne, shi yana da wani ilimi da su wani ba su da shi. Sai ka zo cikin wanda suke alaƙa da harkar mutanen Allah ba su da ita, sai ka zo cikin su kana wasu zantuttuka, wai kai abunka wannan a tunaninka wannan wai shine cinyewa, ko wannan wai shine wannan duk shirme ne da shi da jagaliyanci na ƴan siya, ba yi da maraba da wanda da jaga. Amma menene tushen abin? Shine an sami shehin da yake bai san ka'idar tarbiyya ba. Ai wanda ya san ka'idar tarbiyya zai gaya maka istiqama, daidaito kan sallah, kan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, samun daidaito kan duk wasu abubuwa da suke na shari'a, zai ɗora ka a kansu ne. In ka ga an maka uzuri ka bar waɗannan abubuwan, to ce ne hankalinka ba tare da kai. Wannan ka hauka ce ko ba ruwan kwana da ma shari'a ta ɗauke ma alƙalami. An ɗauke wa mutum uku alƙalami: mai bacci har sai ya farka, mahaukaci har sai ya warke, da kuma ƙaramin yaro har sai ya isa girma. Saboda haka to ka shiga cikin wannan shari'a ta ɗauke maka alƙalami, kai ba a izina da kai. Amma lafiyar ka ƙalau, ka san ka ci ka sha, ka san yunwa, ka san samu, ka san rashi, ka san yanzu nan rigimar ɗan daba ta tashi ka kaure da gudu, kuma wai ka ce wai kai kayi usuli kuma kunan komai ɗaya ne a gurin wa ka zama abu. An fahimta? To na farko ya zama masani da ƙa'idodin tarbiyya, tana da ƙa'idoji wanda ake yin ta. Sannan masani ga sanin tafarku na istiƙama. An ce tafarkin istiƙama shine yin addini yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, shi ake cewa istiƙama. Ya zama duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kana ƙoƙarin kwatantawa, to wannan shine zaka zama mustaqimi a cikin tafiya, musulmi mustaqimi. Sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, alaihi salatu wassalam. Haka da ya je hajji ya ce ku zu anni manasikakum, ku riki ibadun hajjin ku daga guna, ku kalle ni ku ga yadda nake koya. A sallar da yana cewa da sahabbai taqaddamu taqaddamu fa'atammu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum, au kama qala zalku, ku gabato ku yi koyi da ni, wanda suke bayan ku su kuma su koyi da ku. Saboda haka istiqama kenan, ya zama shi malamin masanin istiqama ne. To kenan ana neman me a ƙarƙashin nan a ka'idar tarbiyya? Lalle lalle a ka'idar tarbiyya ana buƙatar shehi murabbi ya zamo wato yana da shehi murabbi ya zamo yana da ilimin shari'a. An fahimta? Wanda zai tarbiyya ya zama yana da ilimin shari'a. Idan ba haka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka baiwa, ana samun wato hanyar saduwa da Allah ta hannunka, amma baka da ilimin shari'a. To a cikin almajiranka inda wanda Allah ya wa baiwa ta ilimin rusum, wannan su ahalari, su arba'una hadisi, su risala da sauransu, to a cikin almajiran naka da suka karɓi wato haƙa'iƙal jazbi a hannunka, to ka samu wani kuma ka ce duk almajiran nan naka su dinga zama gurinsa suna karatu na ilimin. In kai baka da ilimin, amma kuma Allah ya ba baiwa ana samun saduwa da hanyar Allah. In ba haka ba, ka ce to ku je gurin wane, ku je ku dinga karatu, ka haɗa su da wani mutumin kirki da za su yi ilimin shari'a a gurinsa. An fahimta?
Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce ku zo ku riƙi adabar suluki a hannuna kamar yadda kuka riƙi haƙa'iƙal jazbi, yadda kuka zo kuka yi tarbiyya a gurina, to kuma ku dawo ku ci gaba da karatuttuka irin wannan. Don in ba karatuka irin wannan ulumul usul, to wancan abin zama yake zindiƙanci, mutum sai ya koma wasuwasi, sai ya koma kuma yana ta wasu tunane-tunane, sai zuciyarsa ta riya masa abu, kawai sai ya ce waridi ne, sai ya je ya aikata, sai ya ci kuɗin wannan, sai ya je ya rigima da wannan, ya ranto kuɗin wannan, ya ranto, sai kaga ya zama ɗan damfara, ɗan ko wannan riƙaƙƙe, saboda biye wa waridinsa, saboda bai da wannan ilimin na shari'a da zai masa wato zai karfafe shi a tafiya. To sai ce a allati tuwassil wa subulul wakhama allati tufassil. Sannan masani ne da kuma tafarku, wato waɗanda suke na halaka, wanda suke raba mutum da Allah. Ya san abin da in mutum ya bi wannan ɗabi'ar ba zai kai lafiya ba. Zai dinga gaya muku ya ce ba ku ba da'awa, ba ku ba inkari, wannan bin su hanya ce ta halaka. Mene da'awa? Ka dinga cewa kai wani ne, ko yau mukami kaza kake, ko kayi mabarki da annabi sai kuma ƙarya kake ba kai ba, da'awa kenan. Ko na yi kaza, ko an ce min kaza, ina bacci aka ce min ni kaza ne, ko na ga kaza, ko an ga kaza. Mutum ya ganar wa idansa abin da bai gani ba, ko ya jiyar wa kunnensa abin da bai ji ba, ƙarya kenan. Saboda haka to irin waɗannan zaka ga shehi murabbi yana gaya maka cewa to ka kula da su, kakka yadda da da'awa, kakka yadda da girman kai, kakka yadda da ganin kanka a cikin al'amari. Ko ibada ce kai, ka dinga yin shuhudul minna. Menene shuhudul minna? Ka dinga ganin wannan ibadar da na yi baiwa ce Allah ya mun na yi. Ba sallah asuba ce ka tashi kai ta a cikin jami'i ba, to baiwa ce Allah ya yi maka. A daidai wannan lokacin da kai ka tashi kai sallah asuban, ƙarshe wani yana can a bariki, shi kuma ya rataye ganga a wuyansa yana ta bugawa, shi kuma da kai sallah asuban da shi da yake can bariki yake kaɗa gangan, duk bayin Allah ne. In ya ga dama sai ya mai da kai can, shi ya mai da shi nan, ba ruwansa nan. Shi ne wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala yakan tsare tsakanin mutum da zuciyarsa. Yanzu nan sai Allah ya juya lamari, ba ruwansa nan, ya fa'alu ma ya sha'u. Ma sha'a da kake ji ana cewa to Allah abin da yake aikata kenan, ma sha'a yake, abin da ya ga dama shi yake yi, ko ba a la yus'alu amma yaf'alu wa yus'aluna. To sai ya gaya maka ya ce ko aiki kai na alheri, ko sallah ka ganga, ko kan shiriya, to kakka yadda zuciyarka ta ruɗe ka da cewa kai wani na mutumin kirki ne, ko kuma kai wani na musamman ne, ko kai ka fi suwa ne. Shine abin da malam mai ahalari yake gaya maka a ahalari, ya ce wa ru'yatul fadli alal ghairi. Daga cikin abubuwan da aka haramtawa baligi mai hankali shine ganin kafi wani. Ganin kafi wani, kakka taba ganin kafi wani. Ka san meye mako maka ne? Innamal amru bil khawatim. Lamari ana aiki da shi ne da aƙiba, yaya al'amarin ka zai koma. Shi ne abin da ake aiki da shi. Lokacin da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, lokacin da ya taso yin kisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ke ƙarshen sa ga yadda Allah ya rubuta a ƙarshen sa, a wannan lokacin me ake mai kallo? Me arziki ake mai kallo, tare da aikin da ya toyi, amma saboda aƙiba. Saboda haka wal aqibatu kuma lil muttaqina. Da haka zai gaya maka cewa ba a ruɗu da aiki. Ruɗuwa da aiki shi ake cewa ujubu. Wannan ya fi duk zunubi ma. Ya ce ba dan kuna zunubi ba, da na ji muku tsoron abin da ke yafi zunubi. Ya ce shine al'ujubu, jiji da kai. Fassarar da ake yi a ce muku jiji da kai, ya kazaci mutum yana takama yana a'a, wannan kibur kenan, girman kai. Shi ujubu a cikin mutanen Allah ake samun sa, ba a samun sa a mutanen banza. Shi ujubu inda kaga mutumin kirki ana ake samun ujubu. Me ujubu?
Shine taƙama da ibada da nagarta. Kirki da kake yi, kana yin wasu kirki, kana yin wani salati, kana yin wani abu, shikenan sai zuciyarka ta dinga gaya maka ai kai ana sahibin salati ne, ana ce maka sahibin salati saboda dala'ilu da wane ne da wane ne. Sai wannan ya ruɗe ka, sai ka dinga jin kai na daban ne, kai kafusuwa ne, kai ku ne masoya Annabi sallallahu alaihi, ku ne yan gaba gaba. Wannan sai ya ɗauki mutum sai da'awa, sai inkari kuma wanda yake Allah ya mai baiwan kana musu ƙarya ne, ku ne dai ku ne. To wannan ɗurukul wihamati kenan, hanyar da mutum ba zai kai ba. To shehi masanin tafiya zai dinga gaya maka ka kiyayi waɗannan abubuwa. Wa khabiran bi awanil irda'i wal fitami, sannan shehin zaka samu gwani ne, masani ne da lokacin da za a shayar da kai da lokacin da za a yayi ka. An fahimta? Amma na yanzu shi bai san san da za a shayar da kai ba, bai san san da za a yayi ka ba. Dan haka ba ruwansa nan kana ɗan jariri wata ɗaya da haihuwa shikenan ba abin da ya dame zai ɗura ma tuwo. Kaga ko ka ɗura jariri tuwo ɗan wata ɗaya da haihuwa, kaga ka halaka shi. Dan haka kana ɗan farkon abin nan tafiya shikenan sai ya fara gingimo maka maganganu, sai ya fara ɗauko maka abubuwan da jansu sai ka yi wani kai wani ƙarfi da in ba haka ba to shine ya kaga an rasa mutum, sai mutum ya haukace. Saboda me? Bai san lokacin shayarwa ba, bai san lokacin yayewa ba. Likaunihi nafi'an, shi wato shehin kasancewarsa mai amfanarwa, wali atba'ihi nasihan, kuma dan kasancewarsa mai nasiha ga mabiyansa, ai kathiran nusi, ai mai yawan nasiha. Mai nasiha shine nufin mutum da alkhairi. Wai baligu fi ma yuslihu ikhwanahu, kuma yana yin mubalaga, yana isa mutuƙa cikin duk abin da zai zamo gyara ne ga ƴan uwansa. Wala ta'khudhuhu fillahi lawmata la'im, ba za ka taɓa samu shehi kamili zargin mai zargi yana da ƙasa ba. Kowaye kai zai gaya ma gaskiya, ruwanka ka ɗauka, ruwanka kar ka ɗauka, ko ba shayi baya tsoro. An fahimta? Yawwa, shine nake gaya muku wani da aka yi shi a nan wani lokaci tun ba a haife mu ba, aka yi wata azaba ta wata gwamnati. Saboda haka in ka zubar da shara a titi a yi ma dukan tsiya, ko in ka sha ko a mota, in ka sha ka ci abu a mota ka bullo motoci duk da kwando a ciki, komai a zuba. Sannan wani shugaba, ai Buhari ne ma, ba wani ba, a lokacin Buhari wancan. Saboda haka shine in baka sai ka sa mai mota yana da kwando ana doka menene menene, shikenan sai shi Malam Ino aka fito da ƙasar gidansa. Saboda haka da aka fito da ita sai wani ya zo, shi irin wannan jami'an gwamnati na wannan lokacin masu dokar wannan, shine yanzu wannan ƙasar wa ya fito da ita? Aka ce malam wane ne. Ya ce to a kira shi. Aka zo ana zaune muridai da ana zaune da shehi, sai aka zo aka ce ai wane ne yake kira. Hankalin muridai duk ya tashi, ana ganin ga baɗashinsa. Saboda haka shehi ce ku ƙyale shi ba ku. Aka je yana zuwa sai ce yi algaba ta malam, wannan ƙasar kai ka fito da ita, kai ka sa a fito da ita? Sai ce eh ni ne. Sai ce ba ka tsoron a wulaƙanta ka? Sai ce kai dai baka isa ka wulaƙanta ni ba. Aka yi gaya masa. A lokacin gani ake wannan ba wanda ya isa ma ka tsaya gaban su ma karkarwa za ka yi ta yi, saboda kaman zabaniyawan duniya ne. Ya nuna shi ce kai dai baka isa ka wulaƙanta ni ba. Ai kuwa ba yadda aka yi, zai kama ya ba komai aka rawa kalla za a kwashe. Ƙarshe dai zai ce ma zai ma zo ba abin da ya ba, saboda ya san iskar banza ce, ba abin da zai iya mai, bai isa ya mai abin da Allah bai mai ba, bai isa ba. To za bayan Allah mutamakki ne kuke ganin Maulana Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, wasu har suke ganin bikensa wanda suke jahilai wasu menene ba. Kowaye kai zai lakuce ma hanci ya gaya ma gaskiya in baka yi ba a rashin gaskiya da shi ba zai yi ba. Kowaye kai ba za ka haɗa kai da shi kai rashin gaskiya ba, baka isa ba wallahi. Zai fito kuma ya faɗi gaskiya Komai ɗacinta kuma gaskiya ce, ba wani shakka. Ko gwamnati ce, komai baɗashin gwamnati zai gaya mata gaskiya. A lokacin da suke baɗashar su, yewa Obasanjo, sannan yewa Jonathan akan ishu ɗin sarautar Kano, ko gaya masa magana cewa ka bari ka rugiza mana gari kaza, wallahi ba za mu bari ka lalata mana Kano ba, ba za mu yadda ba. Me darin gaman ka da sarautar Kano? An naɗa sarki ka ce ba zai. Ina ga dai maganar nan da ya bata kwana biyu ba aka saki sarki, da yana ɗaure an naɗa shi amma bai isa ya je gidan sarauta ba, duk an zuba jami'an tsaro yana fitowa a kama shi. Yayi wannan maganar. To in ka ji tsoron Allah komai ya daina maka. Saboda haka shehunai akan zargin mai zargi akan sha'anin Allah baya riƙar su. Saboda haka za su faɗi gaskiya komai ɗacinta, ko me zai faru ya faru. To wala ta'khudhuhu fillahi lawmata la'im. Yuzakkirun nasi, zaka samu duk inda shehi yake kamili mai nasiha yana tunatar da wanda ya manta. Wa yunabbihu gafila, yana faɗakar da nan ɗigon ya ɗauke ko gafilan, yana faɗakar da rafkananne. Wa yu'allimul jahila, sannan yana sanar da wanda bai sani ba. Wa yunshidul kasila, yana sanyawa wanda yake da kasala, yana sa mai karsashi. Wayan sahul musniba, yana wa mai zunubi nasiha tasrihan, zai kururuta mai da nasiha amma bi rifqin da tausasawa, walinin da tausasawa, fil khala in ya kadaita da shi. Wani abu kaza da ake yi ba daidai ba ne ba, a ƙara himma, a daina kaza, a daina bacci, a daina kasala, a dinga tashi ana asuba. In mutum ba baya tashi yana asuba, in ba yana zamanin mutumin kirki ne shi, ya yaudari kansa. Wannan maganar za a yi ta kwakwata ma ita billahi azum, sai ka ji cewa asuban nan fa dole sai ba an fita, har sai ta zama sallar farilla kai abunka ba ado bace. Ana nan sai an zo batun kuma kiyamul laili. Ana duk mutumin da baya tashi ya kiyamul laili kana neman asararre, to ka same shi. Ba zai tashi ƙarshen dare ya nafila ko da raka'a biyu ba kanan za a yi. In dai shehi murabbi kamili ne mai istiqama, zai ta ƙwarƙwasa tuna kwakwalwarka da wannan har sai ka ji cewa zuciyarka ta kama abin da ya zama ba jiki, sai kana tashi kana yi. Kuma dama haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qama bi ashari ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wanda duk yake tashi da daddare ya tsaya da aya 10 ba za a rubuta shi cikin rafkana ne ba. To wa fuhumul mukhalafa ya kenan? Wanda baya tashi da wannan shi kuma za a rubuta shi cikin rafkana ne. To za a yi ta ƙwanƙwasa wato ƙwaƙwalwarka da tunanin ga kullum an zauna, shine in mutum ya zauna ya ji kamar da shi ake. In ka zauna gaban bayin Allah suna wannan ƙwanƙwasar, suna wannan ƙwanƙwasar, in ka ga bayi sai ka ga kamar ko ganin ka yake yi. Dama ba ka tashi, kwana biyu baka tashi, a yau baka je asuba ba, a yau baka. To wannan sai ya dinga sa ka dinga ganin kowa yana ganin ka. To a hankali a hankali ka ga maganan tana shiga jikinka, tana shiga jikinka, sai ka ga ba ashe da kake ganin iya sallolin farilla in suka samu a jam'i shine gaya. To sai ka zo nan sai ya ce maka mata ɗulubu a maka, abinda kake nema yana gabanka. Sai ya fara janka a hankali yana nuna maka ka tashi ko da raka'a biyu ce ka yi da daddare, kai ko shafa'i da wuturi ne ka dinga bari sai ƙarshen dare, daga nan sai ka dinga gani to ai shikenan iya gaya dai in mun zo shafa'i da wuturin ai shikenan bari mu tashi mu dinga yi. Kana yin nan kuma sai ka ji yana gaya maka cewa mutum ya samu ya dinga bayan shafa'i da wuturin nan ya samu ya dinga ƙara ko da raka'a huɗu ce su zama bakwai, a hankali har sai ya kai ka raka'a 13. Ana nan kuma yakan ji yana gaya maka cewa to mutum ya samu ya dinga karanta hizibi kaza na Qur'ani ya karanta, sannan kuma wasu auradai na bayin Allah hizibansu da suka same shi daga halara Muhammadiya, sai a ce mutum ya dinga samu bayan asuban nan duk rigima ka karanta abu kaza, duk rigima. To ba shine fa shayar da kai din a hankali, ana baka magunguna, ana baka magunguna, kana nan kai ma kana kaiwa suna kallon ka, shikenan sai an yaye ka. Wana tashi ka koma guri kaza ka je ka zauna, mun baka kaza, mun kaddamar da kai taqaddimi mutlaqi, mun ma kaza, ga ijaza ta kaza, ga ijaza ta kaza. Kai ma ana maka nuni ka je ka ja wasu zuwa ga Allah. Da kana muridi, yanzu kuma ka koma muradi. Da kai kake nufa, kai kuma yanzu kai ake nufa. Shi ne tafiyar, ba wani abu ba. Amma yanzu gaba ɗaya cuwa-cuwa ta riga ta harɗa tafiyar.
Shehu Ibrahim yana cewa da faqad ikhtalaqa as-sadiquna wal kadhibuna fi hadha al-maidani. Masu gaskiya da masu ƙarya duk sun zo fagen nan, sun zo sun tattare. Mutum daga ya ɗan tashi da ɗan abinsa, ya ɗan shikenan, ya ɗan fara shayi da buta, sai kawai ɗan shayin buta ya kuma rawani, shikenan wai shi ma wai shehi ne. Daga shan shayi ana ɗan zuwa a ɗan yi diwani, a ɗan yi waye, kawai shikenan ana yin shayi a buta, shikenan wai shi ma ya zama shehi saboda ya ƙware da dafa shayi diwani. Masu ƙarya da masu gaskiya duk sun zo, kowanne yana cewa shine a zo a yi tafiya. To sai ga mutum yanzu ruhul adabin nan na shewar da bai taɓa biya shi daga farko a ƙarshe ya sauke yau, bai taɓa yin wai kuma shi wai shi. Saboda haka ku kuma da kuka zauna kuna bibiya wa'annan, wai duk nan kafirai ne ku nan, duk ba a gama, ba kusa gama samun tauhidi ba, ku mahajubai ne, duk idan ku kwantsa ce a ciki. Saboda haka duk shine kuke wahalar da kanku, wannan duk wahala ce ake yi. Saboda shi bai iya ba sai ta sukan abin, bai iya ba, ba zai iya kana zai nuna duk ba sai an yi ba, a yi soyayya kawai, a yi mahabba. Muna wajen wani maulidi na Shehu Abul Batir Jirawa, wani yana wa'azi yana a mai da hankali gurin karatu, su kuma suna cewa a yi soyayya kawai, ba wani karatu. Ka ji ba, duk abin da ya faɗa suna mai da mai, ba za su yi karatu ba, su kawai a yi soyayya. Eh, a ce a yi sallah, a yi waya, kawai a yi soyayya, ba wata magana. Wannan duk mutum ya bar da ka zo ka raɓo hanyar mutanen Allah da irin wannan tsarin da shigantakarka, to gwanda ka tafi sabon gari ka je kai harka ka ta sabon gari can, ka je kai ka tabbatar sabo kake yi, da ka zo wai kana sabo kuma wai kana ƙoƙarin ɗaurewa saɓon gindi, kana cewa ai daidai kake, saɓon daidai ne, halatta haram. Wannan kafirci. Wanda yake sabo yake ganin sabo yake yi, kaga yana shirin tuba kenan. Amma kuma kai yi kake kana ganin halal kake aikatawa. Shi ko halatta abin da Allah ya haramta kafirci ne, haramta abin da Allah ya halatta shi kafirci. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba menene la yuflihuna, ko la yuflihun. Ka kirka halal ne wannan. Na'am. To shine. To sai shi ya ce kamil walinin ko filkala wa talwihan ala tariqil umum fil mala. Idan kuma zai yi nasiha a cikin jama'a, to zai dinga dan yin walƙiya ne. Ko da an zo an gaya mai an ce kai ne kai abu kaza, to in a cikin jama'a ne ba zai kama sunan kai wane ya aka kai kai kaza, an dai ba wata hikima ce cikin hakan ba, ba zai kama sunan ka ba. Sai ya dinga me yasa mutane suke yin, me yasa mutane suke yin abu kaza da kaza, to yake kai ta gumi in ka san kai in ba ai sa'a ba sai ma na gurin sun gane ka, yayi gumi ta kama ka, ana to me yasa wa ake yin kaza, ake yin abu kaza ne, bai kamata ba, a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza. To haka shugaba yake alaihi salatu wassalam. Aka zo aka ce masa ai mutanen Barira, na Aisha ta ce za ta sai Barira, za ta ba da ukiya 9, amma wallaici nata ne. Da aka je sai mutanen suka ce a'a, ta siya dai amma su ne da wallaici. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Barira ta dawo, manzo Allah yana nan, sai take mai wa da Aisha wai sun yadda ki siye na amma su ne waliyai na, yadda a ce Bariratu maulatu su ba maulatu Aisha ba. Sai manzo Allah ya ce me ya faru? Sai ta gaya masa ahalin Barira ne suka rubuta mata mukataba za su yanta ta amma ta ba da ukiya 9. Shine nace zan biya amma ni ce zan zama wallaicinta, da za a kaddara Barira ta rasu duk abin da take da shi ni zan gada, shine ma'anar wallaici. To wai sun kiyarda sun ce wai sai dai ya zama su ne suke da wallaici. Sai manzo Allah ya ce ishtariha wa a'tiqiha washtari lahumul wala'a fa innamal wala'u liman a'taqa. Ki siye ta ki yanta ta, ki ce eh kin yarda su ne da wallaicin. Ai wal an taba haka wallaici ai na wanda ya yanci ne, in suna son wallaicin ta su yanta ta mana, ya wanda ya siye ta ya biya ya yanta ta kuma sannan su ƙwace mai wallaici. Ana in aka ta siya aka haka ana yi, manzo Allah ya ce a fita zai yi magana. Aka taro mutane, manzo Allah ya ce ma balu aqwamin yashtaruna shuruɗan laysat fi kitabillahi wala fi sunnati rasuli aw kama qala. Me halin mutane ne? Kaga bai ce su wana ba, kuma ya san su, ya san su waye ake matsalan da su.
Me ya halin mutane ne suke sharɗanta sharaɗan da babu su a littafin Allah, babu su a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace sharaɗin da duk aka sharɗanta shi babu shi a littafin Allah, babu shi a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to fa baɗilun, wannan sharaɗin ƙarya ne, wa in kana mi ata sharaɗin, ko da ya kai sharaɗi 100 duk ƙarya ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata wannan. To a mahallin shahid a cikin hadisin, ma balu aqwamin, me halin mutane ne, bai ce su wane ba. To in a cikin jama'a ne zaka samu shehin ba zai kama sunan ka ya ce me yasa kai ba, sai dai in kai da shi ne, wane ya kuka yi haka, ya kai haka, wane ai kaza kaza kaza, bai kamata ba, irin abu kaza ai kun wuce kaza. Dai hikima da nasiha, sai ka ji abu ne kai da za a yi maka faɗa, kuma sai ka ga an baka wani girma da wani matsa, wani matsayin ku ai ya wuce haka, ku da kuke nagartattu mukamu ku matsayin ku kaza kaza kaza, kuma kawai ka ji da ita nafsu tana sa a bata girma, kawai kuma ka ji wani gingire, sai ka ji duk tsoron nan da kake za a yi ma faɗa ba, sai ka ji ya tafi. To hikima kenan ta bayan Allah. To ban ka samu shehi irin wannan, ina tabbatar maka to ƙaryar dare da rana a ce an wani ya zo ya shiga tsakani ya raba ga dai kaddara. A zo a ce an kawo maka wani zance ko wani waye da waye da waye, wannan duk in an samu kamili kenan. Amma haka wanda kawai ana wasa ana dariya da shehi da muridai, ana tsalle-tsalle ana ta sha'ani, kuma wannan ai kaga abun yayi kama da biki kenan, ko ka gani? To kamilul wa min sifati, daga sifofinsa an yakuna kamilul irfani, ya zama mai cikakken sanin Allah, jami'an li ulumi shari'ati wa dariqati wal haqiqati. Kaji ilimin nan, ya tara ilimin shari'a, ya san sallah kaf ciki da bai, ya san tsarki ciki da bai, ya san dukkan waɗannan abubuwa na arkanul islam, azumi da waye ba, da hukunce-hukuncen su na larura ya sani. Sannan wa ɗariƙati, ya san ilimin ɗariƙa, ilimin ɗariƙa daban, ilimin shari'a daban, ilimin haƙiƙa daban. An fahimta? Sai dai dukkaninsu maɓuɓɓugarsu ilimin shari'a shine maɓuɓɓugarsu. Don haka ilimin ɗariƙa, menene a cikin ɗariƙa, menene ya sharaɗanta yake, shine ilimin ɗariƙa. Meye sharaɗan ɗariƙa ɗin nan? Akwai na kamala guda 20, akwai na inganci ko guda 20, sharaɗan nan guda 40. A cikin sharaɗan ingancin akwai wanda suke ko guda 7 ne, ko wanda suke in ma za ka ba da ɗariƙa in baka faɗi su kai ma muƙaddamin ba ya sa'a ba sai ka tafi, ba ma shi wanda za ka ba ɗin ba. An fahimta? Yawwa, irin su ba a haɗa ta da kowace ɗariƙa, ba a ziyarar wani waliyi mai rai ko sai wanda yake cikin ɗariƙa, an karɓa ba a daina har mutuwa. Waɗannan ukun wajibi ka faɗe su lokacin da zaka ba da. Sannan biyayyar iyaye, yin sallah in lokaci yayi ko me ake a bari, sannan biyayyar iyaye, sannan rashin shan taba. Ka ji guda bakwai nan. To ana so wayancan ukun in baka faɗe su ina ga shine aka ce ko kaddamacin naka shi ma ya samu matsala, ko kai ma ya mata jadidi ne kai kanka muƙaddamin. Yawwa, to sannan sai ka lissafo kuma wa'annan su kuma su wa mu'akkadai ne wajen faɗa su. An fahimta? To ilimin ɗariƙa kenan. Sannan meye sharaɗan da wato meye ladaban muridi tare da ɗan uwan shi muridi, meye ladaban kai muridi tare da wato shehinka da kuma shauran shehunai wanda ba su ne shehunai gaba, ya ladabinka da su, ilimin ɗariƙa kenan. To kuma ya zama ya san ilimin haƙiƙa. Wannan ilimin na haƙiƙa ilimin kaɗaita Allah kenan. In ka an ce ilimin haƙiƙa, ilimin kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ma ya zama yana da ilimi. Hatta la yuhawwija ikhwanahu bima ashkala alaihim ila ghairi, har ya zamo ba zai buƙatar da almajiransa cikin abin da ya rikice musu zuwa wani sa ba. In yana da wannan ilimin guda uku, to duk abin da ya rikice wa almajiransa bai da buƙatar ya tura su gun wani. Amma ba idan aka samu tasgaro, to fa in mas'ala da ta zo dai ka ce to ku je gurin malam wani, ku je gun malam wani, ku je gun malam wani. To in ba a yi sa'a ba, shi ko wannan malam wani idan babu haske a tattare da shi, ƙarshe kuma sai a dinga samun matsala. Abin da kake kunna musu na haske, shi kuma yana warware musu. Sai su ji in sun zo suna karatun, shi wani iyanan ya sani, sai su ji abin da suka yi sani a gunka, shi kuma yana ta cewa ba Ƙarya ne, nan kaza ba daidai ba ne, kaza. Kaga wannan sai ya zama matsala. Kaga in san samu a ce kai kake da ilimin shari'ar, kake da na ɗariƙar, kake da na haƙiƙar, su karɓi komai a gunka, kamar yadda Maulan Mushe Ibrahim yake faɗa radiyallahu anhu. Kamar yadda kuka riƙe haƙa'iƙar suluki, haƙa'iƙar jazbi a gunmu, guda ku karɓa adabar suluki. Shine wannan ilimi na rusum, ilimin shari'a ke. Sai ya ce wa min sifati aidan an yakuna imaman, daga sifofinsa ya zamo jagora yuqta bihi, da za a koyi da shi fi hadha sha'ani, a wannan sha'ani. Wa in lam yakun jami'an limama za, idan shehi bai tattara wannan sifofin da aka faɗa ba, bal fi ma yad'un nasa ilaihi, bari dai cikin abin da yake kiran mutane zuwa gare shi, balagal gayata, ya isa mutuƙa ala ɗariƙi taqiqi wa dirayati afsa sifata. Oke, to wa in lam yakun jami'an limama, ko da dai bai tattara waɗannan abubuwan da suka shuɗe duka ya tara su, kowanne ya cika da su ba, bal bari dai fi ma yad'un nasa ilaihi, cikin abin da yake kiran mutane zuwa gare shi, balagal gayata, ya isa mutuƙa ala ɗariƙi taqiqi wa dirayati, ta hanyar tabbatarwa da kuma sani. Wa min sifati, daga sifarsa, an yakuna salihan, ya zama managarci, fi ma bainahu wa bainal lahi, tsakaninsa da Allah, wa bainahu wa baina nafsi, da tsakaninsa da tsakanin kansa, wa bainahu wa baina abna'i jinsi, da tsakaninsa da tsakanin jama'ar garinsu, mutumin kirki ne. Wa min huna ta'alam, daga nan ne zaka sarra a fata shehi, wato tausasawar shehi, wa rahmati, da rahamarsa, wa kamali nusi, da kamalar wato nasihansa, wa naf'ihi, da amfaninsa, lil muridi, ga muridi. Wato tana ne za a gane irin yadda Shehu radiyallahu anhu yake ƙauna muridi. Me yasa? Faqad arshadahu ila subati shehil kamil. Shehu radiyallahu anhu da zai hada ka kai abota, sai ya ce ka aboci shehi kamil, allazi kamulat fihi tilka sifat al khams, wanda subobin nan guda biyar suka cika a cikin sa. Wa hiya su ne khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Fala shakka, ba kokonto, anna suhbatal kamila ainul kamali, abotar kamili shine ainin kamala. Man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu minha hadiru, wanda duk ya tahaqquqi da wani hali, masu zuwa gunsa wallahi kaga halin ya tsare a jikinsu, sai ka dinga gani. Idan mutum ya tahaqquqi da soyayyar manzo Allah, wallahi masu zama da shi sai kaga su ma sai kaga asarin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi tasiri a tattare da su. Idan mutum ya tahaqquqi a sallah, baya wasa da sallah ta farilla da waye, wallahi masu zuwa gunsa su ma haka zaka same su. In ya tahaqquqi da shauran al'amura na addini, ba duk abin da ya tahaqquqi da shi, masu zuwa gunsa ba za su hukunta daga wannan abin ba. Man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu minha hadiru, wanda duk ya tahaqquqi akan hali, masu zuwa gunsa ba za su hukunta daga wannan ɗabi'ar ba. In kaga to dai hashiya yawwa wanda ba a rasa na ko shikenan, amma wanda suka razu sai ka gansu asarinsa yana fita ta cikinsu, abin da yake da shi sai kaga su ma suna kwaikwaitawa. Da haka idan ba kai tahaqquqi da hali ba, to ko kana gaya wa mutane ma jinka kawai za su dinga yi, ba za su ɗauka ba, ba za su ji abin da kake ba, ba za su ɗauka ba, ba za su yi aiki da shi ba, saboda kai ma ba kai aiki da shi ba, kai ma ba kai tahaqquqi da al'amarin ba. Saboda haka kawai abin ba zai dinga kama su ba. Da haka amma in zancenka daga zuciya ke fita, zai dinga shiga zuciyarsu su ma. To shi yasa zaka ga wasu da yawa ana ta abun, ana ta fafutuka. Shi abun ba siyasa ba ne, ba kuma ci da ƙarfi ba ne, ba kuma ja lazumin ya jami'u ne zaka ta taro wanda za su zo su yi maka biyayya da waye ba. Ba wanda in ka ba wanda zai zo maka da wannan zo ya zo ya ma biyayya, ka sa shi ka ce yi ya bari ka ya fahimci addini da ya jami'u, wala ba wanda zai. In ka kira, to ka kira dai wanda za ku zo ku yi harkar business ɗinku da su wannan da ya jami'u zai ka kira su, amma dai ba wai harkar Allah ba. Mutumin da zai zo ya karɓi shari'a a gun ka yi aiki da ita da waye, kana malam, ai ba ina ruwanka da to in bai zo ba ina ruwanka? Waye ya ce dole sai ya zo ya karɓi shari'a? Kai ka shiryar da kanka mana. An fahimta? Ya ce dole malam wane shi ma yana da muridai, yana da almajirai, kai ma ta ƙarfin tsiya sai ka taro su, ka dinga kun ba kwa zuwa makaranta, mun buɗe makaranta ta ba kwa zuwa, ku dinga zuwa makaranta, ka taro wa'annan su zo su zal, wa'annan su zille, ka taro wa'annan su, to waye saka? Dole ne ilimin ka kai aiki da shi, kai iyakanka ta yi iyakanka kawai ake so ka gyara. To ka gyara kanka ba walle kuma ka gyara wasu. To shine sai ce wala shakka, fala shakka anna subatal kamil ainul kamali fi aglabil ahwali, kama qala shaykhuna Ahmad bin Muhammad al-Aqar radiyallahu anhu bi qawli bi wasiyati.
Kamar da Shehu Al-Aqar ya faɗa, yana khallil hazala wal hazili la tasfi la bis safili wa qdim li shaykh kamili fa bid daragim basili la budda anta al wasili ko khallil hazala, ka bar wasa, wal hazili mai wasa ma ka bar shi, ka rabu da shi. La tasfi la bis safili, kakka kaskanta da kaskantacce, kakka yadda kaskantacce ya kaskanta ka. Wa qdim li shaykhin kamili, kai hidima ga shehi kamili, fa bunu daragimi basili, ai dan zaki zaki ne shi. Yawa, kai hidima ga shehi kamili, dan zaki zaki, dan kamili shi ma kamili. Labudda an talwasili, ba makawa zaka sadu kai ma in dai kai hidima ga shehi kamili, ba makawa zaka sadu. Fa in lam tajidu kamila sifati, mun ba ku samu wanda ya cika wa'annan tsohon fa tayamma Musa idan da yi wato ku nufi bigire tsatsaka kawai. Yawa, in ba ku samu ba, ku nufi bigire mai tsarki, shikenan ya kaje kai ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, salati sai ya shiryar da kai ka sadu da muƙami. Yawwa, sai ya sadu da kai da shehin kamili. Kana nan dai kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka sadu da shehin kamili. An fahimta? Intaha adabul mu'amala. Ladaban mu'amala da Shehu ya faɗa daga farko zuwa nan ya ƙare. Saboda haka sai kuma adabul lati baina shehi wal muridi ko. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق wal khatib lima
سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام